Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Habib da Imam suka je ɗauko yara daga makaranta suka kawo su gidan, sannan kuma Imam ɗin shi ma ya shiga gidan domin gaida mamansa Habib, kuma ba ranar ce kaɗai ya fara shiga ɓangaren ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Suka hango maman Habib ɗin a kicin, don haka sai suka nufi can. Bilal da yake riƙe a hannun Imam yana hango mama ya sake shi yana kwala mata kira, tana jinsa ta tsama hannunta daga kwabin fulawar da take yi, ta durkusa ta ware hannuwanta, ya shiga ciki ta sumbaci kumatunsa tana cewa, "Oyoyo autana." Sannan ne ta kula da su Habib da suka karaso cikin sakin fuska ta ce, "A'a, Imamu Malik, kai ne yau?" Imam ya yi murmushin jin daɗi domin bai taɓa jin wanda ya ambaci sunan shi haka ba a gidansu, duk da ya san haka ɗin shine asalin sunansa. Mamansa takan ce masa Imam ko ta ce masa baby, haka ma abbansu, yayyansa da duk waɗanda ma sauran jama'a da Imam ake kiransa. Mama ta dube shi da kyau ta ce da shi, "Amma fa na so na yi fushi Imamu, a ce har watan azumi na shirin karewa baka zo ka gaida ni ba." Habib cike da murmushi ya ce, "Mama, ai yau da shi za mu sha ruwa." Imam ya yi masa kallon wa ya gaya maka. Habib ya ɗauke kansa kamar bai gan shi ba. "Masha Allah, ka kyauta, kuma lalle yau muna da bako," in ji mama. Har sun juya za su shiga falo, maman ta ɗan raga murya ta ce da Imam, "Imamu, mai zan dafa maka?" "Komai aka yi mama is okay, kawai dai ina son fruit salad ne." "To ba damuwa." Katon falo ne wanda yake ɗauke da set ɗin kujeru har kala uku bayan wajen dining table. Falon ko da yaushe cikin ni'imtaccen kamshi yake. Falon na ɗauke ne da ɗakunan duk mutanen gidan. Sun zauna suna kallon wasan ƙwallo, dukansu gwanaye ne a wannan fannin. A gefen su su Bilal ne zaune ke yin homework ɗinsu, duk da ba sa iya jiyo abin da suke faɗa, amma suna hango su. Haka babban falon yake, yana ɗauke da ɗakunan yaran gidan ta wata 'yar matattakala wadda za ta sada ka da ɗakunan iyayen. Babu kayan kallo a kowane ɗakin yaran, wanda yake falo ne shine kowa yake amfani da shi, sai ɗakin karatu wanda yake ɗauke da littattafan boko da na addini. Sun zauna suna kallon wasan ƙwallo, dukansu gwanaye ne a wannan fannin. Dab da magariba suka fito harabar gidan. Tun daga nesa suka hango abbansa Habib yana tsaye da carbi a hannunsa. Imam ya gaida shi ya amsa da fara'a shi. Ya yi wa Imam farin sani don sun sha gaisawa lokuta da dama idan an gayyaci iyaye wani taro na ɗalibai. Anan suka yi sabo da shi, ya kuma yi wa mahaifin Imam farin sani domin sun fito ne daga jiha ɗaya. Sun yi aiki tare a da can lokuta da dama, duk da a yanzu sukan jima ba su haɗu da juna ba domin ba abota suke yi ta ƙud da ƙud ba, yanayin aiki ne ke haɗa su. "Imam, ya baban naku, yana lafiya dai ko?" "Yana nan lafiya Abba." "To madalla, maza ku yi alwala mu wuce masallaci." "To Abba." Suka koma ciki gaba ɗaya, yaran gidan suka sha ruwa da dabino da ruwa mai sanyi, sannan suka shigo gida yanda Imam ke cikin su suna shan ruwa cikin nishaɗi. Abubuwan suka ci gaba da burge Imam har ya soma jin ina ma abbansu da sauran yayyansa za su dinga zama haka suna cin abinci, da kaɗaici bai dame shi haka ba. Har sai bayan da suka yi sallar isha'i sannan Habib ya mai da shi gida cike da kewarsu. Yana zuwa ɓangaren mama Imam ya nufa, masu aiki ke ta kai kawo tsakanin ɗakinta da kicin. Ya sallama, ya jiyo muryarta a can ɓangaren dining, ya janya ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. "Momi, ni fa zaman nan ya ishe ni, I need to go." Ta sauke ajiyar zuciya haɗe da zara gilas ɗin idonta ta ce, "Imam, Da abin da zaka tare ni da shi kenan bayan na dawo a gajiye? Yanzu ne fa nake shirin shan ruwa zaka soma ko? I'm so sorry my mom. Ya ɗebo dankalin da yake gabanta ya kai bakinta, ta karɓa tana ci har sai da ta dakatar da shi da hannu, sannan ya tsaya yana mata kallon mamaki. Mom, dubi faɗan abin da kika ci, azumi fa kika yi. Imamu, duk gajiya ta cinkushe min ciki, abu mai ruwa ruwa nake so kuma ban son shan tea. Mom, yanzu kuwa na sha wani kunu a gidansa Habib, ya yi daɗi sosai, ko na kira shi inda akwai a kawo miki. Ta yi sauran ya mutsa fuska ta ce, ka je ka yi kwaɗayin ka kai kaɗai, idan ka ce su bani ai ka zubar min da mutunci. Laraba ta ƙwallawa mai aikin ta kira, ta shigo da sauri. Imana nan ko ya tafi? Ya tafi tun da magariba hajiya. To maza ki ce da Talatu ta dama min custard. Ba su jima suna hirar da mominsa ba ta so hamma. Zan kwanta baby. Ya miƙe tsaye. Yaushe dad zai dawo ne? Ba ku yi waya ba? Maybe sai ana gobe sallah. Ya fita amma idansa babu alamun bacci, duk da a ƙoshe yake. Ya tashi yana jin tsananin kasala. Mukullin motarsa ya ɗauka ya nufi club. Ba shi ya dawo ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. Alarm ɗin wayarsa ya saita, ya tashi ƙarfe 4:30 daidai. Ya sha tea kamar yadda Habib ya bashi shawarar yi gudun wahalar azumi. Yana shirin kwanciya dinga jin ana kiran sallah. Bai kwanta ba sai da yi sallar asubahi sannan bacci ya ɗauke shi. Sam yau baya jin wahalar azumi, amma baya sha'awar fita ko da ɓangaren mom ɗinsa ne, domin ba shi da tabbacin tana gidan. Don haka ya sha barcinsa har ya gaji, ya tashi ya yi wanka ya yi sallah, sannan ya koma falo ya zauna, ya ɗau remote ya kunna kallo waƙoƙi ya sa waɗanda suke tashe a wajensa a yanzu. Imam ya soma bin waƙar cikin ƙwarewa yana rawa cikin shauƙin son waƙar. Ji ya yi wayarsa na ƙara, yana dubawa ya ga Habib ne, ya yi murmushi sannan ya ɗaga. Hello abokina. Daga ɓangaren Habib ya ce, ya aka yi ne bros, ina ƙofar gidan ku fa. To ka shigo ciki mana. Shine amsar da Imam ya bashi. Ya ajiye wayar ya ci gaba da rawarsa. Habib ya murda ƙofar ɗakin Imam ɗin ya shigo da sallama. Ganin yadda Imam yake ta kwasan rawarsa ya sa shi dariya ya ce, ni ba zuwa na yi na tashe ka daga bacci, na yi zaton kana langwaba kamar jiya. Imam ya yi dariya sannan ya ɗau remote ya rage volume ɗin ya ce, ban taɓa sauƙaƙƙen azumi irin wannan ba, ji nake kamar bana yi. Habib ya ɗauki remote ya kashe TV gaba ɗaya, kana ya ce, kuma yanzu ma tashi za ka yi ka raka ni wani waje ba? Imam ya ɓata fuska ya ce, ni fa ba inda za ni, cikin watan azumi fa muke Imam, amma ka fi son ka zauna a ɗaki kana jin kiɗe-kiɗe da raye-raye. Ka zo mu fita mu je mu ga gari mu san abin da duniya take ciki. Imam ya kwanta akan kujera, ka ga malam, yau ko da me kake son tafiya sai ka bar ni anan. Habib ya miƙe, babu ma abin da nake son na tafi da shi, na barka lafiya. Ya soma tafiya har ya kai bakin ƙofa, Imam sai ya ji kamar bai kyauta masa ba. Ya ce, bros ka zauna mu yi zaman mu mana, wai ina zaka tafi haka ne? Habib ya wargo fuskarsa a daure ya ce, dama ni ba zama ne ya kawo ni ba, mama ce ta aike ni, ta kuma ce na biyo mu tafi tare da kai. Tun da na gaya maka yanzu kana zaune kai kaɗai a ɗaki kuma ba za ka ji ba, zan gaya mata. Ya ɗauki mukullin motarsa kawai da wayarsa yana cewa, amma shine ka ƙi ka gaya min mama ce ta aike mu, yanzu so kake ka gaya mata na ƙi zuwa kenan komi? Sun soma tafiya akan titi ya janyo masa wata tambaya da take cin ransa. Wai Habib, ba kuna da direbobi da ma'aikata ba ne? Me yasa ire-iren waɗannan aiken dole sai kai? Habib ya yi murmushi ya ce, suna yin aike mana wanda ya dace da su, ni ma kuma ina yin wanda ya dace da ni. Ya ɗauke idonsa daga kan titi ya kai ganinsa ga Imam wanda ya ɗauke kansa na nuna rashin dacewar aiken da ake wa Habib ɗin. Habib ya mai da kanshi ga titi ne nisa daidai da lokacin da yake karya kwana. Ba komai ne a rayuwar mutum masu aiki ne ya kamata su yi maka ba Imam. Akwai wasu abubuwan da dole makusancinka jininka shi ya fi dacewa da yi maka Imam. Kuma idan ba da irin waɗannan ayyuka ba, me ya kamata mu yi wa iyayenmu mu samu lada? Babu buƙatar mu ba su kuɗi domin suna da su, su suke ɗaukar nauyin mu a yanzu. Ta hanyar waɗannan aike-aiken ɗin nan kaɗai za mu yi musu mu samu lada, mu kuma faranta musu, tunda ba za mu yi musu ramuwa ba na abin da suke yi mana. A daidai nan Habib ya sha kwana zuwa cikin asibitin. Imam ya shiru yana jinjinawa da irin hangen nesan shi da a yanda ya ɗauki aiki raini tunda masu aiki ke yi a gidansu. Shi kansa sai dai ya sa ko mama ta sa a yi masa abu. Yana wannan tunanin yana kallon inda suke ratsawa a cikin asibitin, yana tunanin dama haka asibitin yake da kyau da girma, bai taba shiga cikinsa ba sai dai ya wuce shi akan hanya. Asibitin gwamnati ne na 'ya'yan talakawa, ko me ya kawo su cikin asibitin nan oho. Ya so ya zauna a cikin motar amma bai iya jurar zafin rana irin na wannan lokacin ba, amma sai ya ji yana sha'awar ganin abin da ya kawo su, don haka ya buɗe ƙofar shi ma ya fito ya bi bayan Habib ɗin Wani ofis suka nufa, Habib yana kwankwasa ƙofar, wani mutum ya fito dogo fari. Habib ya ce da shi, ni ne Habib, mama ce ta turo ni. Na gane, dama mun yi waya, mu je ko yallaɓai. Suna tafi mutumin yake jaddada irin ladan da maman take samu na marasa lafiya, yana nanata godiya. Suna shiga ɗaki na farko. Dogon ɗaki ne wanda yake ɗauke da majinyata 110. Gadon farko da suka soma zuwa, ya ga Habib ya gaida mai jinyar. Mace ce dattijuwa, ba zai iya tantance majinyaciyar tsohuwa ce ko yarinya ba saboda tsabar rama. Habib ya yi mata sannu na tausayawa, sannan ya zauna. Kuɗi naira dubu dubu ne har guda 10 ya miƙa mata. Nan da nan ta damƙe kuɗin tana shi masa albarka da kyakkyawar addu'ar gamawa da duniya lafiya. Tun Imam yana kallo har shi ma ya soma gaisawa da su. Tuni zuciyarsa ta karya da tausayin majinyatan, waɗanda bayan zahirin ciwo na jiki har da na talauci ya sa su jigata. Ya karɓi jakar ɗaya daga hannun Habib, ya nufi ɗaya ɓangaren da yake ta hango waɗansu masu tsananin buƙata da har leƙe suke na addu'ar Allah ya saka da kuɗin su ƙare kafin a zo kansu. Abinda ba su sani ba, dama tuni mama ta zo da kanta ta ƙirga majinyatan da suke ɗakin, ta kuma ba da kuɗi daidai su. Yadda matan ke shi masa albarka, waɗansu har ƙwallar murna da farin ciki suke yi, ya sa Imam jikinsa ya sanyi lakwas, zuciyarsa ta karye. Lokacin da suke fita yana share ƙwallar da ke ɗiso masa, yana waiwayen wata yarinyar da aka yi wa naɗewar hanci. Aiki aka yi mata, lokacin ma bata san inda kanta yake ba, abinci ma ta hanci ake ɗura mata. Likitan ya tabbatar musu da cewa ko ruwan da ake saka mata ba su da kuɗin siya, sai dai 'yan ɗakin ne suka harhaɗa musu idan an rubuta haka allurai da sauran magunguna. Shi da kansa Habib, da wannan ba shine karo na farko da ya soma ziyartar asibiti irin wannan ba, ya tausaya musu. Don haka suna tafiya ne a cikin mota, babu mai yi wa ɗan uwansa magana, kowa da abin da ke sakawa. Habib ne ya soma duba Imam, kaga irin wannan aiken ba kowa ya dace mama ta sa ba, in ma ba dan aiki da yau ya yi mata yawa ba da kanta take zuwa, sai dai na yi mata rakiya. Ka san halin mutane yanzu, idan yan aiki za ta saka saƙon ba lalle ne ya kai ga waɗanda take son ya je ba. Imam ya ja ajiyar zuciya ya ce, lalle na fahimce ka. Can cikin zuciyar Imam kuma ya lula cikin tuna nasa gidan, shin yaushe ne ya taɓa raka momi ko dad irin wannan wajen? Duk da su ma masu kuɗin ne na gasken gaske. Tabbas ba wata rana da zai iya tunawa ya miƙa sadaka da hannunsa ga mabukata. Tsawon rayuwarsa da yanayin sadaka sai dai kyauta, kyauta ta ban mamaki, amma da mabukatansa kawai, masu aikin gida ko abokansa, wanda ya tabbatar waɗannan bayan Allah 'yan aikin gidansa sun fi su gata. Habib ya ga yana gangarawa bakin titi, ya dai zuba ido yana ganin me yasa ya tsaye da su. Yaro ya hango ya nufo su a guje. Ya Alhaji, me kake so? Habib ya sauke gilas ya miƙa masa 2,000. Kaɗan zaka bani, ka saka daban na 2,000 a leda. Yaron ya ce, an gama ranka ya daɗe, kana bani mamaki bros, me zaka yi da wannan kuma? Habib ya yi murmushi ya dube shi ya ce, wannan abar da kake gani yau in na kai ta gida albarka sai ta cika min littafi na na yau. Momi da daɗi da sauran yara tamkar nama haka za su yanyame ta. A zaman hirar dare ana ci, Imam ya jingina da jikin kujera ya tafi tunanin yaushe taɓa ganin wani abu da momin ke so ko daɗi ya siyo musu ba dan komai ba sai dan samun albarka. Ni kan ba ma zan iya tuna abin da momi ko dad suke so ba. Tabbas rayuwarsu akwai gyara mai tarin yawa. Har aka gaba zubawa bai ankara ba sai da ya ji danshi danshin ruwa da leda a jikinsa, sannan ya dubi Habib. Ka ɗiba ka tafarwa da momi za su ji daɗinta. Jikinsa a sanye ya ɗauki leda ɗaya, ka ƙara musu mana. A'a, wannan ma ya isa, ba lalle mahaifiyarsa ta kalli wannan abin ba, ƙarshe ma sai dai ta hana shi ci cewar a wajen almajirai ya siya. Jikinsa a saliba har suka koma gida, ya ajiye shi a gidansa, shi kuma ya wuce don isarwa da mahaifiyarsa sakonta. Sai da aka sha ruwa jikin Imam ya yi masa daidai, ya ɗauki mukullin motar mama ya fita zuwa gidansa Habib. Yana shigewa ya hangi Habib da mahaifinsa a tsaye, da alamar wani suke jira za su fita. Imam ya gaida abban Habib, ya nuna wa Imam famfo da ke gefe, ka yi alwala Imam, mu tafi masallaci, ko ka yi sallah? Da sauri Imam ya nufi famfo yana cewa, ban yi ba abba. Ya dawo da alwalarsa. Kanin Habib Haidar ya fito, suka yi tattaki gaba ɗayansu suka nufi masallaci. Sun yi sallar isha'i sannan suka yi asham da addu'o'i. Daga nan malamin su ya ɗora tafsir a yau, ya yi maganganu akan haramcin aikata alfasha da masu bin wasu haramtattun hanyoyi don biyan buƙatar su. Malamin ya kwararo bayani akan al'ummar da suka shuɗe cikin zamanin Annabi Lot da jama'arsa a wancan lokacin da suka bijirewa faɗar Allah akan haramcin abin da suke Aikatawa da yadda Allah ya kifar da su baki ɗayansu, da inda Ubangiji ya yi alkawarin azaba ga duk wanda yake aikata abin da suka aikata ranar kiyama, da yadda ake dawo da waɗannan munanan ayyuka na ɗabi'u a halin yanzu duk da an san ƙarshen mai aikata hakan. Malamin ya yi bayani sosai mai ratsa zuciya da sanyaya jiki. Dukan gurin jikinsu ya yi lakwas, musamman ga Imam, domin ya kasance yana aikata ɗaya daga cikin abubuwan da malam ya ambata, domin ya tsinci kanshi da yawan biya wa kanshi buƙata da abubuwan ne yake ganin dabaru ne na biyan buƙata ne, yawan kallace-kallacen fina-finan da ba su dace ba. Shi yake taimakawa wajen tsananta bukatarsa, wanda yasa yake ajiye bukatarsa kan 'yar aikin su. Gashi yanzu 'yar aikin tasu yana kyamatar ta, sabuwar 'yar aiki ce aka kawo musu, waccan da ya saba mu'amala da ita mama ta sallame ta, da wannan yake ganin yana rage wa kanshi zafi ba tare da ya san masifar da ke cikin abin da yake aikatawa ba. Allah ka tsare mu da aikata manya da ƙananan sabo. Muryar Habib ce ta katse masa tunanin da yake yi, ya amsa da amin cikin kasalalliyar murya. Har an tashi mutane da dama sun soma tafiya, sannan suka miƙe. Imam bai ma shiga gidansa Habib ba, ya shige motarsa ya nufi gida cike da tunanin jahiliyar rayuwar ta rashin addinin da zai iya janyo masa shiga rayuwa irin ta nadama. Ranar har dare yayi yana tunanin hanyar da ta dace ya bi domin ya san ubangijinsa ta hanyar da zai bauta masa. Ya sani akwai tarin jahilci a kan shi tunda ba su mai da hankali wajen karatun addini ba. Zama da Habib ya sa masa tarin kishin kansa da addininsa. Tuni ya fahimci rayuwar gidansu ta fi karkata ne ga koyar rayuwar nasara, wadda suna yin ta ne a wahalce. Abinda ake gani kamar yanci ne, babu abin da ke cikin ta banda tarin kazanta da abubuwan nadama. Ya jima yana sha'awar rayuwar irin ta gidansa Habib tun ranar da ya soma shiga gidan. Gida ne katon gaske, duk da bai kai girman gidansu ba, amma daga gani mamallakinsa ya kashe manyan kuɗaɗe wajen gina shi. A babban falon gidan yaran suke haɗuwa da manyansu, mamansu da babansu a ciki guri guda. Kowane ɗaki yawancinsu suna zama ɗaki ɗaya ne a wannan babban falon. Duk ranar da ya zo yana samun maman Habib a gidan, sai ya gaishe ta, sannan su shiga ɗakin Habib. Duk abin da take buƙata kai tsaye take shigowa ɗakin Habib ɗin. Tare suke cin abinci duk yaran gidan lokaci ɗaya a falo, da abincin maman mai daɗi wanda take dafa musu da hannunta. Sun shaƙu da ita matuƙa ta yadda ba za ka jima kan hira da su ba, za ka ji suna cewa mamansu ta ce kaza, babansu ma ya ce kaza. In har abbansu na gari to fa duk la'asar ɗin duniya yana gida yana tare da su, kuma lokuta da dama da kansa yake koyar da ƙannan Habib karatun Alƙur'ani da yamma da asubahi a nan falon. Imam ya sha tarar da su wani lokacin har ya zauna cikin su yana sauraron su. Shi da kansa da yake abota da Habib abin na burge sa. Abban Habib ya sa ido a kan shi da al'amuransa, yana tambayarsa damuwarsa ko ya yi musu nasiha akan yadda al'amuran rayuwa suke. Wani lokacin tarihin na magabata yake basu, ko kannan Habib yakan zauna yana musu tatsuniyoyi da karatun hikayoyi irin na da. Imam na son ji idan ya zo sai ya zauna cikin yara ya yi ta yi masa dariya, wai ya zama kamar Ja'afar. Saboda san labari in abbansu na gida ba sa damuwa da kallon TV ko yin wasanni da game saboda labari. Wannan yasa duk gidan suka shaƙu sosai da Imam, shi ma ya shaƙu da su. Zaman gidan ya fiye masa da dai akan nasu gidan. Gagarar girkin gargajiya da yake ɗiba irin wanda mamansu ba ta da lokacin dafa musu, shi yana ganin ko dafawa ma ba ta iya ba tunda bai taɓa ganin ta yi ba. Jagwalgwalan masu aiki kawai suke ci, yayi daɗi ko kar yayi ma ba ta sani ba, saboda ba ko da yaushe take cin abincin gidan ba. Yana matuƙar son cin abincin maman Habib, har maman Habib ta gane Imam na son tuwon semo da miyar kuka da lemon jinja, ko bai zo ba har gida take sawa Habib ya bi shi da shi idan ta yi. Tun daga ranar da Imam ya je wajen tafsir bai taɓa fashin zuwa ba har aka yi sallah. Ranar sallah da safe ya ɗauki wanka cikin wata tsadaddiyar shadda wadda aban Habib ya ɗanka musu tare da Habib, bakar hula da bakin takalmi duka Habib ne ya siyo musu. Shi kuwa Imam ƙananan kaya ya siya wa Habib da Ja'afar masu kyau da tsada, saboda daɗi kuɗi kawai yake bashi ya yi siyayya irin kayan da yake so, ba dai ya siyo musu da kanshi ba.
Sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.